A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma yan uwa da marhaba shugaba. Allah ya albarka rayuwa. Ya wanda suka saɓani baya kawo. Mun saba cewa ba fahimtar ba ɗaya ba, ba ce mai adawa ba. Shi dai wannan saɓani warware shi da ilimi da hikima da son ka don ka shirya. Shirya shi ne gayan saƙon manzana, ka shirya da al'umma zuwa daidai. Wannan shi ne shugaban da aikinsa. Shi kaga har zai bar duniya bai kori munafikai a majalisinsa. Ina fata za su samu shirya. Lokacin ya ci kasa, manzala yake da izza duniya baki ɗaya, munafikai kaɗan ne, amma bai kore su. Balma da zai bar duniya baya so a san su don a masu gori, shi ya san da ba zai faɗa ba. Wannan tarbiyya ya kamata mu tafi da su. Akwai yaro da yake hidiman gidan manzala sallallahu alaihi wasallam, bai musulunta ba saboda babansa aboki adawa manzala sallallahu alaihi wasallam. Da manzala yake masa ziyara ba sai lafiya, ashe ajali ya zo. Manzala yake bai ci masa komai ba, ya gaida shi zai tafi. Shi babansa da ya ga mu'amala manzala ya ce ati a bakasi, ka bi baba kasim. Shi yaron musulmi da arni ne, shugaban talikai wani ba taɓa halitta irinsa ba, ya tafi gaida yaro kuma kafin. Tafiyan mu in ka ga wani ya kulla dawa da zage-zage, to bai ma san me yake. Babu shakka Musa da yanwa yadda mala ya faɗa, na gan kuren ka in saya maka bayana a bisa ilimi. Wannan shine tafiya. Ba kadire ne kai ka kawo abin da bai dace ba, na gani maka rabi na ilimi in tosaya ma, shi zai sa ka fahimci daga gaske ne. Amma na hau na zagin ka, ai ma ba za ku saurare ni. Adawa na zuwa malam za a fara don na zagin ka ba za ka fahimce ni. Ni kuma da'awan da nake ma ba wai da'awa adawa ba ne, a'a, ka fahimci saƙon shugaban talikai don mu sira. To yadda nake zagin shi ba sa malam yana da wasu halaye yana burge ni. Ya gan ana zagin sa wani lokaci shi kau da kai. To a tafi haka, amma kurakuran dole a gyara su. Mutum ya gan kurin nassin Qur'ani ko ya gan kurin nassin hadisi ko akida, na da dama in gyara shi. Wannan shine tafiya. To amma mu haɗa kai yadda kasa yake ciki, a ce malam ya yi bayani, Malam Ibrahim ya yi bayani, malam ya yi bayani, mu ai bayani magana ɗaya, shi ne buƙatar shi ne. Shi a gan hukuma masu rubuce. To abin da ni ike burge ni ke a nan Kano da muka zo da zan haɗa kai mutane ba irin kafirci ba, a ta mabiyana suna ce na yi kamar na yi rida ne, ya zan tafi ke yan tarika, ya zan tafi ni kuma ba na yan tarika. Na san yadda wasu suke ciki, wasu ba abin da ya dame su suke wani sufancin shi kusanci da manzana, salata, kaunan manzana fiye da wannan babu. Dagwan da ake faɗa masu ba san shi ba. Shi yanzu al'umma irin wannan shi ka saki harshe. To ni marhaba ma da abin da kuka a Council Ulama a kansu zaɓe. Ba yadda za a yi mu sake kafa wani kwamiti tun da shi wannan dattijo ne a yarda. Ka gan shi ma lokacin malam Dr. Bashir bai taba zama da shi ba, amma da aka haɗu ya ce ai wannan dattijo abun godiya ga ilimi ga kuma mu'amala ba za ga yana dawa da mutane. Kaga ya kama sunan mutane na zagi bai san shi ba. To muna son yan uwa da su khalifa a saya sabanin da yana nan. In ce da kai ka ce ka zama da kan yi magana yadda ya ga dama kamar dan boko dan boko da ba. To shi a masa raddi na ilimi, shi kuma in ga nawa irin raddi na ilimi, amma ban da zagi, don ina so na shirya mu koko da shugaban talibai.
Shi har da ya zo Madina so yake a tafi da Yahudu. Har yanzu shi da suka nuna za su kashe shi. Sannan ya tawakufi. Duk da aka bai ce masu komai ba. Mu zauna mu ringa warware abin da ya shafi akidan mu da addinin mu a bisa ilimi. Wannan ba wanda zai hana wannan. Wannan saɓani ina nan, amma saɓani bai ce mai adawa ba. In ya kanci abin da kai kuskure fara, amma kawai daga cewa kai baci ne, na kulla kenan in kage ƙarya ne me in ɗauko in baka. Allah bai bani wannan izinin ba. In ce ba kadirin zage shi ni wani ba zan iya ba. Shi sabuwan da suka tashi a nan Kano muka taru. Daga shigowa Boko Haram muka hada kai da 'yan jami'a da 'yan kadirawa da cikin Boko Haram ne san muka hada kai. Mun ga uwa bari ne, waye sun ce na bazance Abdul Jabbar, na Abdul Jabbar dan malami na ne. Man Nasir Kabara ba wani yaron da zai ga Man Nasir Kabara shi khalifa. Wallahi Man Nasir Kabara da bai ke a gona. Wannan bawan nan na son sa. Kuma ne jikansa. Duk wanda suke kewaye shi ban gan wanda ya san shi kamar ni ne. Fiye shekara 40 da ya wuce. Bawa Allah nan bai irinsa kamar malam ne. Man Nasir ba za ka samu kaseti guda Man Nasir na zagin mutane. Jami'ar Islamiyya sun zo ziyarat. Shi da Kasimu ne na yaro nan, da ni da Kasimu ne ke son tafi Iraq. Mu je mu yi karatu, shi fitin da taso. A can lokacin wani abu. Yanzu ina kawo muku yadda malamai, yadda malamai ko da manyan suka wuce. Malam Nasir shi na zo hutu, ya ce to jami'ar Islamiyya suna zuwa ziyara, amma ni Malam Nasir me na yi ne ana zuwa ziyara ba zuwa gona? Ya ce mana ka yawa. Shi na je na ga jami'a, da suka zo suka tara malamai. Ba malamin ba, Professor Zaharuddin, aka je aka zama da malam. Wallahi malam suka tattauna abubuwa da shi. Malam kamar kuka. Shi kawo waƙa na Fulatanci ne su zaban sun kawo shi ba riƙe shi. Akwai nuska na Muslim makhtut ko jami'a ban da shi, ina maktabarsa. Ana yi wannan bai wuce ko na wata ɗaya ba, bai gaya kowa ko ba. She je da girmansa ya koya Malam Bakar Gumi ya koya masa karatu. She kwaso gima ya je a jiya su. Ba wanda ya san wancan zaman da suka yi da. Amma she mu da muke gaya mu. Da sai ne muka zauna, ya ce zan gyara. Akwai abubuwan da zan gyara. Ba za ga in tashi na zagi irin wannan ba sai. Bai san ma nasu bai san da wannan ba. Lokaci muna karatu. Sheji ya nemi a yi sulhu. Aka yi masa ca, aka yi masa ca. Ya ce, to ai, shi na koya masa. Shi ma da kansa ba zai ce ya fi ni ilimi ba. Mun jawo shi, mun ringa magana da juna mu fahimta me zai hana. In ya bata, ai almajiri ne. In malam za, in wannan malam ya bata, ai almajiri ne. Haka yake ta tafi. Lokacin daren Juma'a, mu biyu na akwai wani Bafulatani da shi, shi ma da zama wajen sallansa da dare. Wallahi zafi sai sa zaninsa, shi mu karanta Alburda. Kafin tafi Saudiya. Gaya muku dai, kafin dan izala ce wai. To mu karanta shi, mu karanta shiriniya. Shi yanzu na su ma nuna shi suka fita. Shi na mada shi kaka. Saboda yana kira har wajen da mu 'yan Timbuktu ne ba Wangare.
Kamar shi.
A shi suna da wani kabila, ya tura ni har gari.
Oh, na ɗauka suna wannan kira ne.
A, ni ba Wangare, suna da wani su, ai su ma suna da addinin su suka yada addinin. Da Wangarawa da garin sa can Timbuktu. Aka wakan lawo, mun karanta su ɗaya, su biyu, su uku. Shi malam ya sa kuke wani mu ko bai kara wani ba. Mun kara rubuta shi mu soke.
Da shi da dare yi tashi zafi ake yi. Yawan menene wannan? Ya ce ina son gina gidan da ta wani manzo Allah.
La ilaha illallah.
Shi na zuba da hawaye.
La ilaha illallah. La ilaha.
Da kuwa shani malam nasu ina son rubuta tarihi mutane sun waye shi. Ina tare kansa. Amma malam tun da nake tare da shi ina karatu zai doke ni mutum bai taba ce rana ɗaya ka shiga tarika. Ce da ni in shiga tare ni na masa masa ma nace malam mai kuke ba kwa son shiga ciki. Lokaci khalifa ne kawai ke da sai da jabara kawo wannan abubuwan shi na dukkan Musa wurin da yake ɗauka littafi a ce hadisin da Imam Malik yana tafiya kafa baya wuce kabarin manzan da kafa yake tafiya ce wata kalma in ka hadisin da an taba manzan da shiru yanzu ne kai zaka yi wannan ai ka ji tsoron Allah. Tun da malam nasu yana nan wallahi mutum baki mutum ya zo inda ya ce shi khalifa shi menene me sunansa ya ce shi sharifi wala ba na tashi zai ko yaro ne wata mun ce malam dan Allah ka rai sassaka kan shi yara daga yanzu hadisan da mafi yawa hadisan muhaddin muslim waito shi a cikin mota duk wanda zai da'awa zai isafi ba wanda ya kai kariya kariya abin da wanda ya albashi duk sun ga hadisan da kuke magana shi yara ku zo kariya da wuce shugaban kadiriya duk sun wuce masu ƙauna duk ake da'awa su ba su waɗannan hadisan shi na tukuna to shi ka ga wanda suka wallafa wa duk wannan al'umman da suka wuce su ba su gan wani illa zancen hadisan da kuke fara ba ga wanda suka wallafa yan shiya ne da abin nan malahida da kuma su yan shiya suna sa soki manzo Allah a soki sahabai su abokin su a ce sahabai suka rubuta su soke shi kawai burin su ke she su kuma kirista na Misra da kuma jami'o'i mustashiru wannan littafi ke shi na tura masa na ce kanta wannan abu ka gani malam ba suna malam ba ne soki hadisi musulmi yake karantawa mu bar wannan mu yi abin da ya dame mu. Kuma alhamdulillah wasu yan wata gyanawa nan su Shehu Shehu da yan wasu kafanci da aka zauna aka tattauna aka da dalili sun ba ka faɗa sun ce an ce kaza an ce kaza mun ce doka ne na a bari malam ba haka baban ka yi wallahi kai shekara 50 nan gaba ba za ka kama kafan malamin baban ka. Man Nasir malami ne bi mana kalma. Man Nasir malami kuma ga hali. Larabawan sun je sun ce man Nasir da bai yake. Na zama da wannan malamai sun zo ta adawa da mutane. To malam haka za ba na ga duk yan wa'adu suna su sani. Karo ne fassara mana yadda ya gani dama na san kuma yan cigiyanawa su sani yan kadira mu san ba ce kowa ya zuba da akidansa ba. Ka kuma na sharri. Mun ce a daina adawa. Shi abin da ya zo da adawa shi ne ka faɗa wani abu ba daidai ba zan maka yaki amma ba tare da zagi ba. In kawo dalilin faɗa cewa ba daidai ba ne amma in kwaso kirya maka ma kuma ba haka yake ba Allah baya so. Mu ko da manzala ba Yahudi ne ya zo yi salama ya ce Allah ya kashe kaya so na Aisha ta yi zagi ya ce kai kan su ba sai da ki ce ba abin da ya fada ba ne ya ce a ki bar masa yadda ya ce ba ta nan mu abubuwa ne ya shigo na kido ya to shin fada abin da zan fahimci juna don malamin da yake fada in ka fada masa zai saurare ka shi kuma zai saurare ka amma ya ji kawai na buɗe ina ta zagi ya zai fahimci ni ba kadirin lokacin ina ji da kansa wallahi shi zai sa ni da Bashir Jafar amma wallahi ta karbanta muke saboda mahamasa ilimi tun da muka zo daga Saudiya ba wanda ya fara tare mun ba shi ba ina yaronsa shi zai ci kunci kaza me yasa zama da muke yi da shi eh dalilan sai tashi tafi Ban ce wa eh? Ina sane shi kare kuma ba wanda yake bi shi, na ganin lokaci ina saman kashi da yake da shi. Shi ya zo i bayaninsa man ya fara yi na ci abin shi. Ifance mu. Zo yana da rubutun sai ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To kan kallawa haka rayuwa yake. Shi ma halifa da muka zama da shi abin da yake ba suna ta zargi halifa wala ya san waye mu, kuma sai nan dan gidan ne, kuma ya san ba fitina muke ne. Malam na makulale da wannan magana. To amma abin da ya shafi fahimta ku ga yaran zagi mu ma muna ta fama da shi. Zagi ba ji ne ba ne. Abin da bai kai kawo a'a ka faɗa abin ba daidai ba na ilimi a warware shi da ilimi. Tsakanin mu ma muna wani sai ga wani ya kwasa abu a wasu matasa mu arna ne. Akwai wanda suka ce mun zama da yan tarika mun yi maja ga matsayin mu maja maja ɗan wanka ne, ɗan wanka ne. Ba dalilin da za ka faɗa ka fita wurin Allah ba za ka ce ba kai. Ya faɗa abun da kake ganin kafirci ne, to karanta ka ce ga yanda yake. In kana da ilimi ka kare kanka, shi kuma inda daga gaske yake zai fince ka, kai kuma abin da ka fara ba daidai a yi a yi. Kan kallawa wannan muna makula ne, kuma ina so ya zama ƙarƙashin wannan. Kuma Allah ya ce wala yajmannakum shananu qaumin ala alla ta'dilu. Yaro na mai gashi na wanda ya ce komai Allah ne, mun yake shi, na ji kuma ka yake shi, wannan haɗu a yake shi, saboda ba daidai ba ne wannan. Saboda akwai abin da zan taimake ku na nan wurin, saboda duk wanda yake zama da malamai manyan malamai halifofi ci baki da su a ce komai Allah ne, to ba su taba fara ba, ba wanda ya taba lecture mun ji wannan ko ya ce na ɓoye, ai abin da ke ɓoye ba na maka Allah ne ce ka yi. To saboda haka yake kar a yake wa shi kuma tasinin da ya bayar. Wai su suna ganin kamar ahli suna su suke yaki. Ai in ka ce manzo Allah ba shi da kalman da ya faɗe shi, to ma'ana baki da Qur'ani bai ce komai ba. Qur'ani dai yanda ya sauko daga gare Hira ya zo, ya ce da na ajiya gashi Allah ne tura ni ga inda shi wannan kalman da ya faɗa sunan sa hadisi. Shi ka ce san wannan babu malaci isa da sako. Kuma an san yan wasu faye ba wanda yake mutunta hadisin, ka duba littafin da aka rubuta akwai malamai mafi yawa. Shi a zo sai kiya rana don muna saban da su, shi wani yan uwa daga sufaye goye bayan tasiri. A to wannan ya nuna cewa jini ba da gaskiya ke ba. Kare na dawa busheshe ne. A haɗa kai a yaki wannan maguzanci. Shi zama la na yake birki. Ya ga abu ko ina ga yan ahli suna mata zai fara gaskiya ko da a zage shi. To da Allah mu tafi aka. Kar wani goyi bayan wani don tasine wai ina zagi zagi kuma wani abu ne mutum ya zaba wannan ba shi na abin da amma ta da wannan. Ina makulalai, ina makulalai na yan wa gadawa da yan wa tijjanawa. Babban malam Allah ya albarka. Khalifa Allah ya sa albarka rayuwa.
Amin, amin, amin ya
Da Allah a yanzu gashi ne da Shehu Shehu. Shehu Shehu zan zauna mu yi taro a nan da shi da almajirinsa. Amma mu yi sabanin masallatai nan nawa ne ko na samu taliki ma can.
Sosai, sosai, haka ne.
Eh, masallaci i tura yaransa a ta yaki da ni, amma mu haɗu a nan.
Haka ne. Haka ne, haka. Mu haɗa nan, haka yake.
Eh, ba ne baya so a ƴan suna masallacin nasu ya gina almajirinsa, ni kuma mu ta rigima nan mu haɗu mu tattauna amini don malamin babansa malami ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Lokacin na zuwa a can na zuwa wajen malam ba irin karrama da mutuncin da malam Shehu babansa bai mutu. Zai ware mun karatun mu zan da waɗannan malamai kawai shi ka zo ka taya ka san ko su ka kusa da su ka san su waye addu'a za ka musu. Allah ya maku lare da yawa. To a gaya wannan duk abin da mutum zai faɗa na akida ko ya faɗa na hukunci yadda kake kawo ko menene a sai a warware na ilimi ba zagi a ciki. Sun da ya zagi a nan ne za mu iya gaskiya. Ka ga nan ba wani talibi zai zo ya sa mana Shehu Shehu ko su alifu ya zage su a nan Kano ba za su same shi shi dai ilimin da za a yi. Wannan na ganin a koko koyar da abin da muka yi nan Kano. Muna zaune muna yaki a kasa.
Shehu amini na ne yadda ba ka sama in je gidansa. To amma bai zai yadda ba ni ahli sunnan gina wani masallacin ƙwace na abin nan she yake ni. To amma abin da ya shafi akida shi mu ta fara. Don yi almajirinsa su taba ni, ni kwan taba su a tafiya. Abin da ya shafi akida. To Allah ya sa albarka.